Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa ɗaukan ɗawainiyoyinki, saboda ya riƙa sakar miki hannu, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so. Kina so ki mallake mijinki ya zama a tafin hannunki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji amma kuma mijin nan naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, kuma alhali mijin naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa sakar miki hannu, saboda ya riƙa buɗe miki bakin aljihu, saboda ya riƙa ɗaukan ɗawainiyoyinki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki in sha Allahu ta'ala. Wata macen kuma sai ka ga ita yawan samun saɓani take da mijinta. Yauwa, macen da take yawan samun saɓani da miji, ke ma za ki yin wannan sirrin na mallakar akan mijinki. Saboda wata macen za ka ga tsakaninta da mijinta faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. To in har kina yawan faɗa da mijinki, kina so ki mallake shi don ku zauna lafiya lafiya ke da shi, ko kuma yana ta miki barazanar zai sake ki, zai rabu da ke. To in har kina so ki mallake shi saboda ke da shi ku yi ta zama sai dai mutuwa ta raba, to ki amfani da wannan sirrin. Wata macen kuma sai ka ga daga lokacin da mijinta ya mata kishiya ya ƙara aure, sai ka ga baki ɗaya hankalin mijin ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gida. To in har kina so ki mallake mijinki don ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske. Sai dai in mace matar aure ba ki amfani da wannan sirrin ba, amma in dai kin yi amfani da wannan sirrin, za ki sha mamaki. Wannan sirrin na mallakar, musamman ma mace in dai har kina da miji amma kuma mijin baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyanki, baya wani sakar miki hannu, baya wani buɗe miki bakin aljihu. In kin tambaye shi abu ma baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. To wannan sirrin na maki naki ne. Yauwa, ki tsaya ki wannan sirrin akan mijinki, za ki mallake shi, zai riƙa sakar miki hannu, duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne in sha Allahu ta'ala.
To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki amfani da wannan sirrin domin ki ga kin mallaki mijinki. To da farko ne za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ki tashi, sai ki yi alwala. Idan kika yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. To bayan kin yi sallama, sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Yauwa, kowace raka'a Suratu Yasin za ki karanta, raka'a biyun kowace raka'a Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama, sai ki istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Bayan kin yi, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Da niyyar Allah mijina wane, sai ki kira sunan mijin naki. Da niyyar Allah ya mallaka miki mijinki, Allah ya janyo hankalinsa kanki, Allah ya jefa sanki da ƙaunarki cikin zuciyarsa, Allah ya sa ya riƙa miki dukkan abin da kike so. Dukkan abin da na nema a wajen mijina, Allah ka ba shi ikon bani, Allah ka nufe shi da kyautata, Allah ka sa ya riƙa sakar min hannu yadda ya kamata. To sai ki wuridin 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zabi guda huɗu manya, sai ki yanka, sai ki yi sadaka. To in dai har kin yi wannan sirrin yadda muka faɗa miki, za ki mallaki mijinki, za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu sosai in sha Allahu.